Assalamu alaikum. A bidiyon yau kuma zan koya muku yadda zaka iya kama ɓarawon wayanka da kanka, ko kuma ka iya gane duk wani wanda yake ƙoƙarin ya buɗe maka wayanka ba tare da izinin ka ba. Saboda haka kafin nan ku yi subscribe na channel ɗin idan ku ba ku yi ne, sannan kuma ku taɓa alamun ƙararrawa domin samun sabon bidiyo. A gode.
To yanda za ka yi da farko, za ka tafi Google Play Store kamar yadda muka saba da a downloading application, sai ka je ka typing sunan application ɗin, shine wato Intruder Detector. Sunan app ɗin Intruder Detector. Idan ka yi downloading ɗin app ɗin, ka yi installing nasa, sai ka je ka wato Intruder Detector, sai ka yi searching. To application ɗin shine wannan na uku a jeri, Intruder Detector. To ni na already na riga na installing ɗin application ɗin, saboda haka zan tafi direct na buɗe shi. Yayin da ka buɗe shi, zai fito nuno maka wannan arrow da yake tsakiya. Wato zai fara introducing maka yanda application ɗin yake, ka danna sai ka taɓa shi. To sai ka zo wajen da aka saka activate now ɗin nan, sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa shi, zai baka wannan option ɗin. Zai ce ka je ka activating wato admin app ɗin nan, ka ba shi dama a cikin application, a cikin admin ɗinka, domin ya accessing wasu abubuwa da suke dangane da wayanka. Sai ka taɓa activate. Shine wato aka je sun ce Intruder Detector needs device administrator permission to monitor and detect screen unlock attempt. You can disable this permission anytime in the app or your device setting. Intruder Detector will never wipe your device despite the message shown. Sai ka danna next a ƙasan nan. Sai ka danna next. To wannan zai baka da za ka iya zaɓen iya yawan yanda idan mutum ya ƙoƙarin cire pattern ɗinka ko kuma security ka ba daidai ba, sai ka zaɓi iya yawan number da kake so. Zai iya zama sau ɗaya ne, biyu ne, uku ne, ko kuma har zuwa biyar ne. Sai ka zaɓi yanda kake so. Sai ka zo a nan ƙasa, wato yanda ake za ka ga an saka next a can ƙasa nan, sai ka taɓa. Za ka iya saka email address ɗinka, saboda yayin da in wayan an ɗauke ta ne, wani ya saka information ɗinsa a kai, sai a tura maka email address, a tura maka saƙo cewa ga wato wani ya ɗauka, ga wanda ya ɗauka maka wayan ka, kuma har da hotonsa. Shine inda suke faɗa a turance: "When someone tries to unlock your device, Intruder Detector can send you an email with their photo and location, so you always know if you have an intruder, even if you don't have access to your device. This feature can turn off in the app, but it is highly recommended to keep it on." To nan da aka iya sa email, shine suke cewa wato in mutum ya ƙoƙarin ya cire wayanka daga cikin security, shi wannan application zai tura maka email address da hoton shi wanda ya yi ƙoƙarin ya cire wannan security zuwa email address ɗinka. Saboda haka za ka iya gane wane ne abu nan. Sai ka taɓa set up now. Sai ka zaɓi email ɗinka da wanda yake haɗe da account ɗinka na kan waya, sai ka danna OK. To daga nan sai ka taɓa yanda ya ce maka allow a ƙasa can, sai ka taɓa kan allow. To daga nan sai ka taɓa next, sai ka sake taɓa next a ƙasa. Nan permission ne da za ka iya bayarwa wa kyamaranka, shine sai ka bubbuɗe su ka danna on, da kyamaranka da location ɗinka.
Sai ka taɓa storage, shi ma duk ka taɓa allow, sai ka taɓa next. To da ka gama wannan, za ka iya cewa try it now, wato ka gwada ko ya yi setu, ko kuma take me to the app, shine ya ɗauke ka direct zuwa cikin app ɗin. To wannan shine yadda za ka yi kai setting. Bari mu gwada trying yanzu. Wayan nawa ba ainihin pattern ba. To yanzu na yi sau uku, to ya riga ya ɗauki hotona yanzu, duk da dai yanzu ina cikin duhu, hoton nawa ba zai bayyana ba. Zai iya tura mun zuwa wato cikin email ɗina yanzu, saboda na yi sau uku ba tare da na sa daidai ba. To wannan shine yadda za ka yi activating wannan application. Da fatan kun ji daɗi, kuma ina fata za ku kun ƙaru da wannan, kuma zai taimaka muku domin kare wayanku daga shiga wasu hannun wasu wanda ba su dace ba, ko ɓarayi ko kuma masu wato buɗe maka waya ba tare da izininka ba. To da fatan za ku yi subscribing ga wanda ba su yi subscribing a channel ɗin ba, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa saboda samun saƙo duk sanda na sake sabon bidiyo.